Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ihun Ka Banza kashi na 3. Idan mai sauraro bai manta ba, bayan hajiyar nan ta bi siririyar hanyar da ta kutso cikin falon wacce ta nufi wani ɓangare na gidan. Bayan ta tafi ta yi nisa ne da muka daina jin motsin tafiyar ta, Bello ya juyo ya dube ni yana dariya. Ya ce da ni, ita ce yayata Hajiya Laila. Na san baka taɓa ganin ta ba sai yau Harisu, saboda ba a gidanmu ta girma ba, tun tana ƙarama a wajen wata ƙanwar kakarmu ta taso a jihar Taraba, shi yasa ba kowa ya santa ba. Dama na faɗa maka sai fa ka yi haƙuri da zaman gidan nan saboda Hajiya mafaɗaciya ce, ba ga komai ba ma a masifarta. Da yake na ƙosa mu bar falon don kada ta ji mun ci gaba da surutu ta sake dawowa, sai na ce da shi, yanzu dai fara nuna mana inda zan yi wanka tukunna. Ka ji abin da ta ce in je in yi wanka in canja kaya. Bello ya sake yin dariya, ga alama ya saba da masifarta, baya jin tsoronta sosai, ya ce da ni, kada ka damu da wannan maganar da ta faɗa Harisu, yanzu haka ta mance da maganar da ta zo ta faɗa maka. Duk duniya ban taɓa ganin mace mai mantuwa irin Hajiya ba. Za ka yi mamaki idan na ce da kai akwai lokacin da ni kaina take mance sunana sai na tuna mata. Idan ta zo tana masifarta kawai ka bata a haƙuri, ka lallaɓa ta da koma, haka ake zama da ita. Na ce da Bello, duk da haka mu je ɗakinka mu yi maganar da za mu yi a can, don Allah ka tashi mu je kada ta sake dawowa. Bello ya shiga gaba yana yi mani dariyar tsoratar da na yi. Na bi shi a baya sai da ya tura wata ƙofar gilashin a cikin falon, sannan na fahimci ashe duk kusan ɗakunan gidan a jone suke da katafaren falon. Muka bi ta cikin siririyar hanyar da ke maƙale da darduma mai taushi. Muka je ɓangaren da ɗakin Bello yake, kamar ko'ina a gidan shi ma haka ɗakin nasa ƙerarre ne. Da zuwa mu ya shigar da ni banɗaki ya nuna mani wajen wanka ya fito bani wuri. Bayan minti 20 da na yi wankan ya bani waɗansu kayansa na ɗan ƙara kyan gani fiye da yadda na zo. Sai ya ce da ni, yunwa nake ji Harisu, ya kamata mu je ka gaishe ta da Hajiya ta faɗa maka abin da ta ce za ku tattauna, daga nan mu fita waje mu ci abinci. Na tambayi Bello, na ɗauka kuna da masu yi muku abinci a nan gidan. Bello ya yi saurin cewa tab, yaushe wani ɗan aiki zai jure masifar Hajiya ya zauna a gidan nan ta kashe shi da masifa. Ni ma da na zo ban same su ba, an ce da har akwai masu gadi da masu ba fulawoyin ruwa da 'yan shara, su dukansu ta fasa su sun tarwatse. Kai ba fa kowane mutum zai iya jurewa ya zauna tare da wannan masifaffiyar matar ba. Ni kaina dan dai 'yar uwata ce ba zan guje ta ba, tunda an ce hannunka baya ruɓewa ka yanke ka jefar. Na kusa fashewa da dariya, domin kuwa a zahiri ba wannan ne dalilin da yasa Bello ya zo ya manne a wannan katafaren gidan ba. Da a ce mijinta talaka ne, babu dalilin da zai sa ya zauna ya jure da wannan hali nata. To amma idan ma kwaɗayi ya kawo shi, ni ma a layinsa nake, tunda ni tara ne da ke dukan goma. Muka sake fitowa tare daga cikin ɗakin, muka koma falo. A wannan karan muka same ta zaune ta haƙiƙance akan ɗirka-ɗirkan kujeru. Ta miƙe ƙafafunta tana sanye da baƙaƙen kaya material waɗanda maimakon su haɗu da farar fatar ta su ƙara mata annuri sai suka mayar da ita abin tsoro, kamar wata dodanniya da aka bamu labarinta muna yara domin mu ji tsoro mu daina fitowa yawo. Da zuwanmu sai da na ga Bello ya zauna, sannan ni ma na zauna a kusa da shi. Mu duka biyun muna fuskantar ta. Bata canza irin kallon da take yi mani ba har yanzu, kamar tana jin haushina. To amma akan me zan damu da ita tunda dai abokina Bello ya ce haka take yi wa kowa a gidan. Bayan ta ɓata lokaci tana bin mu da mutsi-mutsin idanunta, ta jingina da jikin kujerar kamar ba za ta yi magana ba. Zuwa can sai ta ce, na san Bello ba zai rasa faɗa maka kaɗan daga cikin halina ba, wataƙila ya faɗa maka ni mafaɗaciya ce ko? Na girgiza kaina da sauri na ce da ita, a'a Hajiya, bai faɗa mini haka ba. Bello ya yi saurin take mani ƙafa da ƙafarsa. Hakan da ya yi shi ya ganar da ni cewar na yi kuskure.
Na duba Hajiya Laila, na ga ta sake firfito da idanunta, ta kalli Bello cikin fushi. Ta tambaye shi da kakkausar murya. Ta ce masa, "Me yasa baka faɗa masa asali na ba, Bello? Ni kake jira in zauna in yi masa surutu ko kuwa?" Bello ya saurin cewa da ita, "A'a, na faɗa masa komai Hajiya, ina ga mancewa yayi." Na ga ta saki ran sai na ga ta saki ranta, ta koma ta sake jingina da kujerar. A lokacin da na fahimci ashe ita kanta ta san ita mafaɗaciya ce, kuma tana alfahari da masifarta. Ba ta so a yi baƙo bai san halinta ba, ta fi so kowa ya san halinta, ba wani ɓoye-ɓoye. Hajiya Laila ta kalle ni da busassun idanunta ta ce da ni, "Ko ba a faɗa maka ba, da gani na ka san ba ni da haƙuri. To ni haka nake, in kana so mu zauna to kada ka yi abin da ka san zai ɓata mini rai a gidan nan. Duk abin da ka ga na yi ka kawar da idanunka, ba ruwanka da shiga cikin sha'anina. Komai ka gani ba ruwanka Harisu, ka yi abin da na saka ka kawai, sauran abin da bai shafe ka ba kuma ka sa ido. Ina fatan ka gama ganewa." Na ce da ita a sanyaye, gwiwata babu ƙwari, "Na fahimta. Duk abin da kika ce haka za a yi Hajiya." Muka sake yin shiru kamar tana tunanin wani abu. Muna zaune muna jiranta ta kalli wani ɓangare na falon, sai ka ce da bango take magana ba da mu ba, ta ce, "Abin da ya sa na bar ku kai da ƙanina ku zauna a nan gidan shine, yanzu matasa irinku sun ɓaci da sace-sace a gari. Idan ba ana taimakon ku ba, sai ku zama 'yan fashi da makami, ku damu mutane, ku hana mu barci da daddare." Na ce da ita cikin ladabi, "Ƙwarai kuwa Hajiya, wannan gaskiya kika faɗa." Maganar ta ɓata mani rai kaɗan, musamman da Hajiya Laila ta yatsune fuska tana takaicin wani abu. Na san ba ta ɗauke mu a bakin komai ba, to amma ba yarda za mu yi dole ne ba yadda za mu yi dole ne mu yi haƙuri mu jure da wulaƙancinta. Ko me za ta faɗa mana dole ne mu tsaya mu saurare ta in har muna son zama a gidan. Bayan ta sake ɓata mana lokaci ne muna zaune muna jiranta, sai ta ce, "Ba wani aiki mai wahala za ku riƙa yi ba. Idan safiya ta yi za ku riƙa ba fulawoyi ruwa, sannan za ku ɗauki mota ta ku kai min ita nan baya inda ake wanke motoci a wanke mani ita." Na katse Hajiya Laila na ce da ita, "In dai don wannan ne ba matsala Hajiya. Mun iya wanke mota, ko ni zan iya wanke maki duk motocin da ke a gidan nan, ba sai an ƙara fita da su wani waje ba." Na yi tsammanin da na faɗi hakan zan burge ta, in ga ta ɗan saki ranta ta yi fara'a, maimakon haka sai ta ƙara yi mini kini-kini da fuska kamar an aiko mata da mutuwa. Na yi saurin ɗauke kaina na daina kallonta don kada in sake jawo wani laifin. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan ƙayataccen labari. Mu haɗu a cikin littafin Ihun Ka Banza kashi na gaba don morewa. Na gode.